Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 29 ga Yunin 2005, ƙasashen ƙawancen Paris Club suka yafe wa Najeriya bashin da suke binta. Wannan ya biyo bayan gwagwarmayar da gwamnatin farar hula ta Chief Olusegun Obasanjo ta yi na neman afuwar bashin. A farkon jamhuriyar nan ta huɗu dai, kuɗin ruwan da Najeriya ke biya na bashin da ta ciwo ya zarta abin da take kashewa ilimi da lafiya a kowace shekara. Ko da yake dai akwai wasu hukumomin da kamfanonin da ke bin Najeriya basussukan kuɗi, ƙasashen ƙawancen Paris Club su ne suka fi kowa bin ƙasar nan bashi. Ƙasashen sun haɗa da Birtaniya, Faransa, Jamus, Japan, Italiya da Netherlands. Sauran su ne Amurka, Belgium, Denmark, Austria, Spain, Switzerland da Rasha da kuma Finland. A shekarar 1964 ne dai Najeriya ta ciwo bashinta na farko daga ƙasashen ƙawancen Paris Club. Ƙasar tamu ta ciwo bashin dala miliyan 13,100,000 ne daga Italiya domin ginin dam a kogin Neja. Daga nan Najeriya ta ci gaba da cin bashi kaɗan-kaɗan daidai ƙarfinta. Amma a shekarun 1971 zuwa 1981 sai mahukunta suka afkawa cin bashi domin samar da ayyukan raya ƙasa bayan kammala yaƙin basasa. Lokacin ya yi daidai da shekarun da farashin man fetur ya yi tashin goron zabi a kasuwar duniya. Don haka Najeriya na iya biyan basussukan a kan kari ba tare da wata wahala ba. Amma da farashin man fetur ya karye a kasuwar duniya a shekarar 1982, sai Najeriya ta kasa biyan kuɗin da ake binta. Daga nan kuɗin ruwa suka ci gaba da taruwa, kuma masu binta bashin suka ƙara mata da tarar saɓa wa'adi. Haka lamarin ya ci gaba da taɓarɓarewa har zuwa 1998, lokacin da Najeriya ta daina ƙoƙarin rage bashin kwata-kwata. Ko da yake sau uku ƙasashen na Paris Club na ɗaga wa Najeriya wa'adin biyan bashin, wato 1986, 1989 da 1991. Wannan ta sa tun da Chief Obasanjo ya zama shugaban Najeriya na farar hula a 1999 ya fara magiyar a yafe wannan ɗimbin bashin. A shekarar 2000 ƙasashen Paris Club sun amince da su ƙara ɗaga wa'adin da Najeriya za ta biya bashin. Amma zuwa Disamban 2004 adadin bashin da suke bin Najeriya ya kai dala biliyan 36. A rana irin ta yau ne kuma, wato 29 ga Yunin 2005, ƙasashen Paris Club suka amince su yafe wa Najeriya dala biliyan 18 bisa sharaɗin za a biya su dala biliyan 6 a dunƙule a watan Oktoban 2005. Idan Najeriya ta cika wannan sharaɗin, bashin da suke binta zai koma dala biliyan 24, wanda daga ciki za su sake yafe dala biliyan 18. Daga nan sai ya zama bashin da suke bin Najeriya ya koma dala biliyan 6. Idan ta biya wannan ragowar, shi kenan babu sauran kare bin damo tsakaninta da ƙasashen Paris Club. Hakan kuwa aka yi. Zuwa watan Maris ɗin 2006, Najeriya ta kammala biyan baki ɗaya bashin da Paris Club ke binta. Amma da yake ba su kaɗai ke bin Najeriya bashi ba, har zuwa sannan ana bin ƙasar dala biliyan 5, sai dai yawansu bai kai abin da zai gagara biya ba. Amma kuma kash! Maimakon mahukunta su mayar da hankali wurin biyan wannan bashin, sai suka ci gaba da ciwo sabon bashi. Kawai dai, maimakon ƙasashen Paris Club, sai Najeriya ta karkatar da akalar bashinta zuwa bankuna da hukumomin ci gaban ƙasashen duniya. Manyan masu bin Najeriya bashi a yanzu sun haɗa da Asusun Lamuni na Duniya wato IMF da Ƙungiyar Ci Gaban Ƙasashen Duniya da Bankin Duniya da kuma Bankin Raya Ƙasashen Afirka. Sai kuma Gidauniyar Bunƙasa Afirka da Gidauniyar Raya Ƙasashen Afirka da Bankin Ƙasashen Larabawa na Bunƙasa Tattalin Arzikin Afirka da Gidauniyar Ƙasashen Turai ta Ci Gaban Afirka da kuma Bankin Musulunci. Sauran sun haɗa da Asusun Bunƙasa Noma na Duniya da Bankin China da Hukumar Ci Gaban Ƙasashen Duniya ta Faransa da kuma Hukumar Ba da Tallafi ta Japan. A ranar 31 ga Maris na shekarar nan da muke ciki ta 2022, Ofishin kula da bashi na ƙasa ya wallafa cewa bashin da ake bin Najeriya ya kai dala biliyan 100, wato daidai da naira tiriliyan 41 da biliyan 60. A taƙaice dai, in dai maganar bashi ake yi, sai a ce Najeriya ta tashi ne daga ruwa ta faɗa wuta. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.